Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma wato ƙasar Amurka akan mataki da wato mai ba wato shawara ga wato shugaban ƙasar Amurka ya yanke. Da dai sauran irin labaran da muke tafe da shi, kai dai mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga farko har ƙarshe. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.
Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa mai bashi shawara kan harkokin tsaro Mike Waltz zai sauka daga mukaminsa. Waltz dai ya fara fuskantar suka ne tun lokacin da ya kuskuren sanya wani ɗan jarida cikin wani zauren hira na manhajar Signal, inda aka tattauna muhimman bayanan waɗansu hare-hare da sojojin Amurka ke shirin kaiwa kan mayaƙan 'yan Houthi a Yemen, lamarin da ya saɓawa ka'idojin harkokin tsaron ƙasa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social, shugaba Trump ya ce sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio shine zai karɓi ragamar aikin Mr. Waltz a matsayin riko. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗin cewa za a samu naƙasu a kuɗaɗen da take kashewa ɓangaren lafiya a duniya bayan sanarwar da Donald Trump ya bayar a watan Janairu cewa Amurka za ta fice daga masu tallafawa hukumar. Rashin samun tallafin Amurka da kuma rage kuɗaɗen tafiyar da hukumar da wasu ƙasashen Turai suka ambata wato zai janyo raguwar kashi 20 cikin 100 na irin ayyukan da hukumar ke yi a duniya. Daga cikin irin nakasan da hukumar za ta fuskanta a ayyukanta da rage ma'aikata da rage wasu shirye-shiryen da take gudanarwa akan lafiya a ƙasashen duniya. Mahukunta a Turkiya sun kama ɗaruruwan mutane tare da tura dubban 'yan sanda zuwa Istanbul domin kare zanga-zanga a ranar ma'aikata ta duniya. Akwai jami'an tsaro fiye da 50,000 da aka baza akan tituna, inda kawo yanzu aka kama mutane akalla 400. To amma lauyoyin da ke kare ƙungiyar 'yan kwadagon ƙasar sun ce adadin waɗanda aka kama sun fi haka. An dakatar da zirga-zirgar ababen hawa na haya domin hana mutane kaiwa ga dandalin Taksim, inda aka haramta gudanar da zanga-zanga. A watan Maris an gudanar da gagarumar zanga-zanga bayan kama wani magajin garin da ke jam'iyyar adawa Ekrem Imamoglu, wanda shine babban abokin adawar shugaba Erdogan. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Ukraine ta wallafa bayanan da ke cikin yarjejeniyar haƙar ma'adinai da ƙasar ta kulla da Amurka. Yarjejeniyar ta nuna cewa za a samu wani haɗin gwiwa mai ƙarfi da zai tabbatar da ƙasar Ukraine mai 'yanci tare da ƙwaƙƙwaran tsaro. Wasu mazauna Ukraine sun bayyana kyakkyawan fatansu akan wani yarjejeniya da aka cimma. Svitlana Sotnyang ta bayyana cewa
Ну, я взагалі підтримую. Я надіюсь.
Ta ce, ina goyon baya, ina kuma fatan cewa za a samu wasu damammaki, kuma hakan zai kasance wani tsari mai kyau da zai taimaka wa Ukraine ta farfado. Fiye da tawagar mutane 150 da kuma jiragen sama masu kashe gobara ne ke ci gaba da ƙoƙari wajen shawo kan abin da aka bayyana da mummunar wutar dajin da ta afkawa Isra'ila, wadda ba taɓa ganin irin ta ba a tarihi. Iska mai ƙarfi da ake kaɗawa na daɗa rura wutar, yayin da tsananin zafi kuma ke karuwa saboda hucin wutar.
The weather conditions have improved here. This morning was much cooler. The winds
Wakilin BBC ce yanayi ya inganta a safiyar yau, inda aka tashi da ɗan sanyi-sanyi, sannan kuma iska ta rage kaɗawa, abin da ya bawa gwamma masu kashe gobara gudanar da aikin su yadda ya kamata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu fara ne daga Amurka.
Inda shugaban ƙasar Donald Trump ya tabbatar da cewa mai ba gwamnati da shawara kan harkokin tsaro Mike Waltz zai sauka daga mukaminsa. Waltz dai na fuskantar ya fara fuskantar suka ne tun lokacin da aka yi kuskuren sanya wani ɗan jarida cikin wani zauren hira na manhajar Signal, inda aka tattauna muhimman bayanan shirin soji, wani lamari da ya karya ka'idojin harkokin tsaron ƙasar. Karotin Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wannan da ita ce sallamar farko da aka yi a matakin majalisar ministocin Amurka a wannan wa'adin na shugabancin Donald Trump. Da farko dai shugaban ya kuma soki manema labarai kan yaɗa rahoton labarin. Bayan jinkirin mako 6 kafin ya sallame shi, shugaba Trump na fatan hakan zai nuna cewa ba sukar da yake sha a kafofin yaɗa labarai ne ya tursasa masa yanke wannan hukuncin ba. Asali dai sakataren tsaro ya wallafa bayanan hare-haren da jiragen yaƙin Amurka ke shirin kaiwa kan mayaƙan Houthi a Yemen.
Ƙasar Amurka
Kuma daga baya an gano cewa ya sake wallafa waɗannan bayanan a wani zauren dandalin sada zumunta wanda matarsa da ɗan uwansa da kuma lauyansa ke ciki. Yanzu haka ana ta kiraye-kirayen cewa ya kamata shi ma Hegseth ya sauka daga mukaminsa ko kuma a kore shi daga aiki. Amma ana tunanin Donald Trump zai so kurar wannan barakar ta ɗallafa kaɗan kafin ya fara tunanin sake sallamar wani ɗan majalisar ministocinsa.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahotonsa. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar gwamnonin shiyar arewa maso gabashin ƙasar sun amince da kudurori tara, ciki har da roƙon gwamnatin tarayya da ta sauya salon yadda take tunkarar matsalar tsaro. Gwamnonin sun bayyana haka ne bayan kammala taron su yau a birnin Damaturu na jihar Yobe, inda suka shi kudurorin za su taimaka wajen yakar matsalolin da yankin ke fama da su, musamman matsalar tsaro, inda a bayan nan mutum fiye da 80 suka rasa rayukansu. Ga ƙarin bayani da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Batun inganta tsaro da samar da ayyukan yi na daga cikin abubuwan da suka mamaye taron gwamnonin karo na 11. Ga ƙarin bayanin da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa ya yi wa manema labarai game da wasu daga cikin abubuwan da suka cimma matsaya a kai.
Mun yi itifaƙin cewa za mu haɗa kanmu mu kuma ba da dukkan goyon bayan da ake buƙata saboda a samu ƙarin tsaro da kuma zaman lafiya a wannan yanki. Cewa gwamnatin tarayya a sake dubawa, a sake nazari domin a ɗauko wasu sababbin matakai domin daƙile wannan abu da yake faruwa.
Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun kuma bayyana cewa akwai dalilai da dama da suke ta'azzara matsalar tsaro a yankin.
Wannan ƙungiya ta lura da cewa wannan yanki na arewa maso gabas yana daga cikin wadda suka fi samun matsala na taɓarɓarewar hanyoyin shiga da fita a tsakaninmu. Wannan ya daɗa shi ma ta'azzara ainihin matsalar da aka samu na tsaro. Saboda haka muna mika roƙonmu ga gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin wannan yankin shi ma ya amfana da matakai da gwamnatin tarayya ta ɗauka na inganta hanyoyi a wannan tarayyar ta Najeriya, da kuma ƙoƙarin sama wa yaranmu matasa hikimomi da dabaru da kuma koya musu sana'a.
Baya ga shawarwarin da masana ke ci gaba da baiwa gwamnonin cewa su riƙa kira da murya ɗaya ga gwamnatin tarayya wajen nuna illar matsalar tsaro a yankin maimakon barin jiha ɗaya ta riƙa magana. Akwai kuma masu kiraye-kirayen cewa su riƙa amfani da bayanan sirrin da masu ruwa da tsaki ke ba su. Alhaji Muhammadu Abali Ibn Idrisa Sarkin Fika na daga cikin masu irin wannan kira.
To da shike muna da mutane a ƙasa daga hakimai zuwa gulamu da sauransu, muna samun intelligence da za mu iya sharing gwamnoni da authorities da security agencies. To wata rana ko baya in ka samu information, in ba acting timely ba, zai zama after thought.
Amma kamar ranka me ya kamata a yi na daban a wannan karan? Matsalar nan tana dawowa kusan a iya cewa ɗanya.
Ya kamata a bada kayan aiki sosai a sojojin da welfare ɗinsu, morale is low, kuma a yi tackling mutane informants da suke cikinmu. Ya kamata a zauna sosai a ga cewa ana tackling wannan. Shekara wajen 10 wani abu ana abu ɗaya kuma sai karuwa yake yi.
Gwamnonin da suka hada da na Adamawa da Bauchi da Borno da Gombe da Taraba da kuma jihar Yobe sun amince da ranar 27 zuwa 29 ga watan Yulin 2025 don sake ganawa a jihar Taraba. Zaharuddin Lawan, BBC Hausa, daga Arewa maso gabashin Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a garin Ƙauren Namoda da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Ƙaura a jihar Zamfara, Akalla mutum wato akalla al'ummomin garuruwa 10 suka gudanar da zanga-zanga cikin garin har zuwa fadar sarkin Kiyawa. Al'ummomin sun yi wannan zanga-zanga ce domin nuna rashin jin daɗin su game da yadda lamarin tsaro ya kasance a ƙauyukan su da kewaye. Karotan da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ɗumbin masu zanga-zangar da suka hito daga garuruwa daban-daban na son ganin ukubar da suke sha daga ɓarayi 'yan fashin daji ta kasance tarihi, shi yasa suka gudanar da wannan zanga-zanga. Kamar yadda wani daga cikinsu da ya nemi in saka ya sunan shi ya sanar da ni.
Lallai an gudanar da zanga-zanga ta hanyar zuwa a yi dadabulle ƙofar gidan mai martaba Sarkin Kiyawa, ganin cewa shine wakilin al'umma a wannan yankin. Al'ummomin garin da yau Madira, Daɓa, Gungurki da kuma wasu yanki na Sabon Gari. Lallai sun hito kwansu da kwarkwata tun da kusan ƙarfe 11 zuwa 12 haka.
Me yasa suka gudanar da wannan zanga-zanga?
Na nuna ma hukumomi halin da ake ciki da nuhin kai kokensu akan matsalar tsaro da ta'addabi wannan yanki kusan kwana zuwa sati har watanni ma. Kasancewa wannan yanki na Kungurki can dajin yamma akwai daba na wani shahararren ɗan bindiga wanda ya shahara ga ansa kuɗin fansa da yi ma mutane fashi da makami, wanda har ake zargin shi ne ɗan ta'adda mafi an san kuɗin fansa ga al'umma, wanda ya taɓa an san miliyan 500 ga mutum guda da sauransu. To wannan yanki ya kasance akai-akai, kusan misali satin da ya wuce an yi kusan kwana 4 zuwa kwana 5 kullum sai wannan mutane sun kawo hari wannan yankin. Sun ka kawo hari kuma ana alamanta ma hukumomi, ba wani da ya ɗauki da ake samu na kusa, cewa abin ya ƙi ya ƙi tanyewa kwana da kwanaki.
Su waɗannan al'ummomi da suka fito daga garuruwa da dama domin gudanar da wannan zanga-zanga, ko me suke so hukumomi su yi masu? Sai ya ce.
Suna son a yi irin ƙoƙarin da ministan tsaro ya taɓa yi kwanaki, inda ya turo jami'an tsaro suka shiga daji har suka je aka inda aka samu rahotannin sun yi nasara, amma da suka tahi sai su wa'annan 'yan ta'adda suka ƙara haɗuwa suka zo suna damun wannan yanki. To irin wannan ƙoƙari mu shi muka so a zo a daɗe ana yin shi, a tabbatar an kawar da duk masu irin wannan miyagu masu hana muna zaman lahiya a wannan yanki.
Duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren hukumomin yankin har lokacin da muke kammala wannan rahoto, ba mu ji daga gare su ba. Lamarin tsaro a jihar Zamfara ya kasance wani karfan kafa da yake cima talakawan jiha da kuma masu mulki tuwo a ƙwarya na dogon lokaci da aka ɗauka ba a magance lamarin ba. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na yaƙi da cin hanci da rashawa, inda hukumar da ke yaƙi da masu yi wa ƙasa almundahana ICPC ta kaddamar da wani bincike kan zargin da wasu ɗaliban makarantun jami'a da na kwalejin fasaha a Najeriya ke yi cewa ana zabtare musu kuɗaɗen da gwamnati ke ba su na bashin karatu a makarantun nasu. Cikin wata sanarwa da ICPC ta fitar, ta ce yanzu haka ta fara gudanar da bincike inda ta haɗa hannu tare da hukumar Nelfund da ke baiwa ɗalibai bashin karatu. An da yi zargin cewa manyan makarantu na datse kuɗin da ya kai naira 3,500 zuwa naira 30,000 daga kuɗin bashin kowane ɗalibi. To dangane da sanarwar da hukumar ta ICPC ta fitar, na tuntuɓi shugaban hukumar Musa Adamu Aliyu ƙarin bayani.
Sanarwar da muke fitar shi tana magana ne akan cewa akwai ƙorafi da ɗalibai suka yi akan yadda kuɗaɗen da ake ba su na loan.
Bashin karatu.
Yawa, bashin karatu da ake bayarwa a wasu daga cikin makarantun da suke ba sa ba su kuɗin su a lokacin da aka ce a bayar. So wani abin shine ya zo gaban ICPC, kuma ICPC da ita hukumar Nelfund a duka mun kalli wayannan abubuwan, ana kuma bincike domin a tabbatar menene hakikanin abin da yake faru akan wannan zargi da ake yi.
To ma sauraro, sai labaran da muka kama kenan, inda na muka kama ƙarshen wannan rahoto. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda.